To, abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, ga Inyas kuma, don Allah ku nutsu ku fahimci wannan magana da zan faɗa, ita ma tana da muhimmancin gaske. Ga Inyas, Ibrahim Inyas zai tabbatar mana da cewa Ahmadu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani jahili ne da littafin Allah, jahili ne da sunnar manzan Allah, kuma jahili ne game da abin da al'umma ta yi ijima'i a kansa. Wannan maganar ita ma zan ɗauko ta daga wannan littafi na Ibrahim Inyas. Daga wannan littafin zan fito muku da inda Inyas ya tabbatar da cewa Ahmadu Tijjani baƙin jahili ne kuma ba ƙaramin wawa ba ne gaskiya. Eh, Ahmadu Tijjani wawa ne, in ji Inyas, ba in ji ni ba. Za ku ji abin da Inyas ya faɗa. Ga Inyas da ya tabbatar mana da Ibn Taymiyyah malami ne, domin ya shiga matsalar da ya shiga surƙuƙiyar da ya kasa fita sai da maganar Ibn Taymiyyah. Ko ba haka ba? Kun ga ya tabbatar da Ibn Taymiyyah malami ne hamshaki. Dan an rasa malamin ɗariƙar da zai iya fitar da Inyas daga matsalar da yake magana kanta sai da ya nemo wa? Sai da ya nemo wa? Sai da ya nemo Ibn Taymiyyah. To bari in kawo muku kuma inda Inyas ya tabbatar da cewa Ahmadu Tijjani ba ƙaramin lusari ba ne, ba ƙaramin wawa ba ne, babu abin da ya sani a ilimi. Baƙin jahili ne wanda bai san komai ba, hauka yake rubutawa a Jawahirul Ma'ani. Ga Jawahirul Ma'anin nan. Bari ku ji maganar shi Ahmadu Tijjani din, sai mu koma kuma Inyas ya yi mata hukunci. Yau Inyas shi zai yi hukunci akan maganar Ahmadu Tijjani. Ai na gaya muku cewa kun yi ganganci gagarumi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A ‘yan uwa musulmi, da Allah ku bi ni a hankali, zan karanto muku wannan magana. Ina so ku fahimce ta da kyau, ku saurari abin da shi Ahmadu Tijjani ya faɗa, sannan sai mu koma kuma wajen Burema Inyas ya yi wa Ahmadu Tijjani hukunci. Mu ji hukuncin da Inyas zai wa Ahmadu Tijjani. Ina ba da muna fahimta, ba mu za mu yi hukuncin ba. A shafi na 114, a shafi na 114 daidai, inda Ahmadu Tijjani yake magana akan falalar Salatul Fatih lima ughliq. Bari ku ji abin da Ahmadu Tijjani ya faɗa, sai mu koma wajen Ibrahim Inyas kuma yayi hukunci akan wannan magana ta Ahmadu Tijjani ko Shehi Ahmadu Tijjani. A shafi na 114 juz'i na 1, Ahmadu Tijjani yake cewa wa amma fadlu salatil fatih lima ughliq, ya ce faqad sami'tu shaykhana Ali Harazimi, ya ce wa amma fadlu salatil fatih lima ughliq, ya ce faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, wato Shehu Ahmadu Tijjani kenan, yaqulu, Shehu Ahmadu Tijjani yana cewa kuntu mushtagilan bi dhikri salatil fatih lima ughliq hina raja'tu min al-hajj ila Talmasan. Yace na kasance na shagaltu ina ta salatil fatihi lokacin da na dawo daga aikin hajji har na iso garin Talmasan, limara aitu min fadliha, saboda falalar wannan salati ta salatul fatihi. Yace wa huwa annal marratal wahida bi 600,000 sala, domin idan kai salatul fatihi kafa ɗaya kana da salati 600,000, kama huwa fi Wardatul Juyub, kama yanda ya zo cikin wani littafi na sufanci da ake kira da suna Wardatul Juyub. Yace wa qad zakara sahibul warda, mai wannan littafi mai suna Wardatu Aljuyub ya ce anna marratan anna sahibaha Sayyidi Muhammadin al-Bakri as-Siddiqi nazilu Misr kana qutban radiyallahu anhu. Yace wai wanda ya fara yin salatul fatihi shine wani shehi da ake kira da suna Muhammad al-Bakri as-Siddiqi nazilu Misr. Wannan wai shine wanda ya fara yin salatul fatihi a tarihi na ɗariƙar Tijaniya. Wannan shine shehi na farko da ya fara yin salatul fatihi. Ƙala shi al-Bakri ɗin, Muhammadin al-Bakri, wanda shi ya fara yin salatul fatihi lima ughliq, ƙala inna man zakaraha, ya ce duk wanda ya salatul fatihi marratan sau ɗaya walam yadkhulil janna, kuma bai shiga aljanna ba, falyaqbid sahibaha inda Allah, to ya shaƙe wuyana a wajen Allah ranar gobe kiyama inda bai shiga aljanna ba. Yace wa baqitu azkuruha. To shine Ahmadu Tijani ya riƙe salatul fatih ila an rahaltu min Talmasan ila Abi Samghun.
Ahmadu Tijjani ya ce na ci gaba da salatul fatihi na dage, domin Muhammadin al-Bakri ya ce duk wanda yake salatul fatihi sau ɗaya ya karanta ta sau ɗaya bai shiga aljanna ba to ya ci kwala tara na gobe kiyama. To shine Ahmadu Tijjani ya dage tun daga Talmasan har zuwa Abi Samgun salatul fatihi kawai yake yi. Yace falamma ra'aitu as-sala allati fiha al-marrata al-wahida bi 70,000 khatma min dalailul khairati taraktu al-fatih lima ughliq. Yace to ina cikin yi sai kuma na haɗu da wani salatin sai na ga yafi falala. Shine salatin nan da ake cewa wai in kai sau ɗaya to yana daidai da ka sauke dalailul khairati sau 70,000. Idan kai salatin sau ɗaya to kama ka sauke dalailul khairati sau 70,000. Ina kai ku ƴan uwa musulmi, zan kawo ku kan gabar da nake so in zo. Kawai dan Allah ku ɗan yi min haƙuri kawai. Yace washtagaltu biha wahiya. To sai na ajiye salatul fatihi sai na shagaltu da wannan salatin da in kai kafa ɗaya kama ka sauke dalailul khairati sau 70,000. Yace wahiya, wannan shine salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Wannan shine salatin da in ka yi shi kafa ɗaya to daidai yake da ka sauke dalailul khairati sau 70,000. Yace lima ra'aitu fiha min dhikril fadli, saboda falalar da na gani. Har yanzu dai ban zo ba. Yace summa amarani birruju'i sallallahu alaihi wa sallama ila salatil fatihi lima ughliq. Ahmadu Tijjani ya ce wai sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya koma yayi karatun salatul fatihi, ya ajiye duk wani salati, inji manzon Allah. Sun haɗu da shi ne a Abi Samgun, kama yadda zai faɗa Ahmadu Tijjani. Za mu zo wannan haɗuwar da suka yi da manzon Allah a Abi Samgun. To amma dai nan yana faɗin kawai abin da manzon Allah ya ce masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ahmadu Tijjani da suka haɗu a Abi Samgun, manzon Allah ya ce masa ya koma ya ci gaba da salatul fatihi lima ugulika, ya ajiye duk wani salati. To bari ku ji, ya ce lamma yawwa birruju'i sallallahu alaihi wasallama ila salatul fatihi lima ughliq. Yace falamma amarani birruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallama an fadliha. Yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake dawo da ni, ya ce a'a dai ka koma dai salatul fatihi din. So nace to manzo Allah ko za a dan yi mun bayani me ya falalatta? Fa akhbarani awwalan anna al-marrata wahidata minha ta'dilu min al-qur'ani sitta marratin. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani labari a karan farko. Ƴan uwa musulmi nan nake buƙata, na zo inda nake buƙata, amma bari ku ji abin da nake nufi. Ahmad Tijjani ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari ya ce masa kafa ɗaya ta salatul fatihi ta'dilu sitta marratin min al-qur'ani. Idan ka karanta salatul fatihi kafa ɗaya to daidai kake da wanda ya sauke alƙur'ani sau shida. Daidai kake da wanda ya sauke alƙur'ani sau shida. Ya ce wannan a karan farko kenan. Sai ya ce summa akhbarani saniyan. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo min wani labari na biyu. Annal marratal wahida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min salatul fatihi kafa ɗaya ta'dilu min kulli, ya ce ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabirin aw saghirin wa min alqur'ani 6000 marratan li'annahu min al-adhkari. To ƴan uwa musulmi, wannan shine abin da nake buƙata kawai. Nan shine inda nake so in zo. Cewa Ahmad Tijjani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a karan farko ya gaya masa cewa salatul fatihi lima ughliq kafa ɗaya tana daidai da sauke alƙur'ani sau shida. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya ce masa a'a, karanta salatul fatihi kafa ɗaya yana daidai da sauke alƙur'ani sau 600,000. Ina ba da muna fahimta. To kun ga an samu annaskh kenan. An samu annaskh kenan, an samu hukunci ya shafe hukunci. Kama abin da ya shafi shan giya kenan.
Kama hukuncin giya da ya zo a cikin Alkur'ani, kun ga mataki-mataki aka bi. A cikin matakan farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ina ba ta muna fahimta. Aka ce wa musulmi giyar kawai ba da in za su yi sallah ne ba sai sun sha ba. Kafin nan kuma Allah ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Aka taho aka zo aka ce yasalunaka anil khamr wa yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Har dai a ƙarshe aka ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ina ba da muna fahimta. Wani yana cewa ba a ji, ban san wace ce ba a ji din ba. Ina jin ana ji ko? In ba a ji sai mutane su yi mana magana. Nake cewa kun ga Ahmadu Tijjani ya ce an samu nasakh, wato an faɗi hukunci sai kuma daga baya aka zo aka shafe wannan hukunci. Ina ba ta muna fahimta. An ce wato salatul fatihi kafa ɗaya tana daidai da a sauke alkur'ani sau nawa? Sau 6. Sai kuma aka dawo aka ce a'a, a salatul fatihi kafa ɗaya tana daidai da a sauke alkur'ani sau nawa? Sau nawa? Sau 600,000. To kun ga an samu annaskh. Kuma Shehu Tijjani yana cewa wa akhbarani, kaga al-akhbar ne. To malamai kuma sun ce la naskha fil akhbar, ba a samun annaskhu fil akhbar wa innama huwa fil ahkam. A hukunce hukunce ne ake samun naskhu. Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ina fata muna fahimta. Annaskhu ana samun sa ne a cikin hukunce hukunce ba a cikin labarai ba. La naskha fil akhbar li'annahu takdhibun lil khabar al awwal. Babu nasakhi a abin da ya shafi labaru. Duk wani labari da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawwa to wannan ya ce yana ji. Ko ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu yanda za a yi kuma wai a ce kuma wai an samu wani labarin kuma ya goge wancan labarin. La naskha fil akhbari. Ina ba da muna fahimta. Innaman naskhu fil ahkami. To ba ni zan faɗi wannan maganar ba, ga Inyas zai zo ya tabbatar da wannan maganar dan ya tabbatar da cewa Ahmadu Tijjani maƙaryacin baki dahumi ne. Baki dahumi ne zai wa manzon Allah ƙarya kuma jahili ne bai sani ba. Sai ya ce akhbarani awwalan anna al-marrata al-wahidata ta'dilu min al-Qur'ani 6 marrat. Sai ya gaba ya ce summa akhbarani saniyan anna al-marrata al-wahida ta'dilu min al-Qur'ani 6000 marra. Kun ga Ahmad Tijjani maƙaryaci ne, tantirin maƙaryaci ne, zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, kuma cikakken baƙin jahili ne. Sai yayi ƙaryar da ta ci karo da abin da malamai suka yi ijima'i, har da Burema Inyas shi ma yana cikin waɗanda suka yi ijima'in cewa la naska fil akhbari. Ina fata muna fahimta. Ba a nasaki a cikin labari. Yana cewa akhbarani awwalan summa akhbarani saniyan. Ba yanda za a iya baka labari sannan kuma ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka wani labarin da zai ci karo da wancan labarin na farko. Ƙarya kenan. Ƙarya kenan. Inda aka samu labarin da ya ci karo da wancan labarin to ƙarya kenan. Idan kaga an samu annasku innama huwa fil ahkam. Ana maganar hukunce hukunce ne na shari'ar musulunci, sai a ce wannan hukuncin ya zo ya shafa wannan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa iyyakum minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Kun ga hukunci na farko kenan, cewa za a yi jihadi mumini ɗaya zai ji da arna 10.
Duk mumini ɗaya zai ji da arna 10. Sai Allah ya shafe wannan hukuncin. Sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu alfan min alladhina kafaru wa iyyakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ina fata muna fahimta. Kun ga yanda ake nasakhi a littafin Allah da sunnar manzon Allah fil ahkami ne. An-naskhu fil ahkami, a hukunce hukunce ne ake samun nasakhi. Amma sai ga Ahmadu Tijjani ya zo ƙarara yayi ƙazamar ƙarya, yayi ƙazamar ƙarya cewa wai manzo Allah ya ce masa a karo na farko wai kafa ɗaya tana daidai da sauke Alƙur'ani sau 6. Wai sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo a karo na biyu ya ce masa wai in ka karanta salatul fati kafa ɗaya to kama ka karanta Alƙur'ani ne sau 600,000. To kun ga wannan nasku ne fil akhbar wa qad nafahu al ulama'u jami'an hatta Ibrahim Inyas. Har khalifan Ahmadu Tijjani ma ya ce Ahmadu Tijjani ƙarya yake ana. To abin da khalifan Ahmadu Tijjani ma ya ƙaryata Ahmadu Tijjani, mu za ku zo kuma mu gasgata? In ban da hauka da dabbanci irin na ‘yan faira. Abin da shi kansa halifan Ahmadu Tijjanin ya ƙaryata Ahmadu Tijjanin, kuma shi ne mu za mu zo mu gasgata Ahmadu Tijjanin? Ga maganar, ga wurin. Ina wata muna fahimta. Ga wurin nan. Sai Ahmadu Tijjani yake cewa nan shafi na 171 cikin wannan littafi Al-Buduru Suta fi sharhi Al-Murhifat Al-Qutta na shi Ibrahim Inyas kenan, ga abin da yake faɗa a shafi na 71 daidai. Yace warudda, ya kawo wata magana yace wannan maganar an maida ita an ƙaryata ta ba daidai bace. Yace warudda bi annaha khabarun wal akhbaru la tunsakh. Ina wanda muna fahimta. Ibrahim Inyas ya ce musu warudda, ya ce wannan maganar da ya kawo ya ce an maida ita magana ce ba daidai ba, ba a karɓe ta ba. Ya ce bi annaha khabarun, domin labari ne, wal akhbaru la tunsakh, shi kuma labari ba a nasakhi a cikin labari. To wannan baki dahumin makaryaci kuma Ahmadu Tijjani sai zo yana cewa akhbarani awwalan wa akhbarani saniyan. Kaga kazami jahili bakin mahaukaci dabba. Ahmadu Tijjani nake faɗa. In za a iya tono shi daga kabarinsa ya zo mu tattauna sai ya zo. Kada wani ya kuskure ya ce min banda zagi. Kada wanda ya kuskure ya ce min banda zagi. Domin aka samu irin waɗannan da za su iya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Ba ku ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar ba? Duk wanda ya mun ƙarya da gangan to ya nemi matsuguninsa a gidan wutar jahannama. Abin da za a gaya wa Ahmadu Tijjani kenan. Ga khalifan Tijjaniya Ibrahim Inyas ya ba da shaidar cewa Ahmadu Tijjani ya yi wa manzan Allah ƙarya. Ibrahim Inyas ya ba da shaidar cewa Ahmadu Tijjani ya yi wa manzan Allah ƙarya. Ƙarya ce manzan ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin gashi ya ce akhbarani awwalan wa akhbarani saniyan. Gashi Burema Inyas ya ce wa rudda bi annaha khabarun wal akhbaru la tunsakh. Shafi na 71 cikin wannan Albudurus Suta ɗin. To kun ga kenan ƴan uwa musulmi, na gaya muku cewa ƴan ɗariƙa sun san wanda za su zaɓo su ce za su tattauna da shi. Ƴan ɗariƙa sun san wanda suke zaɓowa su ce za su tattauna da shi. Amma ba mu ba gaskiya. Amma ba mu ba. Ba mu ba wallahi. Sannan za ku yi mamaki ƴan uwa musulmi, za ku ga waɗannan ƴan ɗariƙa a har kullum sai su wawance da gangan, sai su zama mahaukata da gangan, sai su zama ƙidahumai da gangan, wai sai su dinga jingina mu zuwa ga izala. A har kullum sai su dinga wawancewa da gangan, wai suna jingina mu zuwa ga izala. Wai mu ne 'yan izala, wai in je wajen 'yan izala su ba ni dama sannan sai in zo in tattauna da su. To kuma yawa musulmi, wannan wato wayancewa ce a wani salo kuma na sakarci. Wannan sakarci ne.
Ai ni faɗan da nake da ƴan ɗariƙa, mu salafiyi na faɗan da muke da ƴan ɗariƙa, ai irinsa ne muke yi da ƴan izala. Irinsa ne muke da ƴan izala. Wannan irin wauta ne ka kira sunana ka jingina ni zuwa ga abin nan. Ka kira sunana ka jingina ni zuwa ga izala. Ina ba da muna fahimta. To ina ga sai mu fara ɗaga waya nan, babu laifi. Sai mu fara ɗaga waya insha Allah. Sai mu fara ɗaga waya, babu laifi. Khairan insha Allah. Sai mu fara ɗaga waya, babu laifi. Amma dai a gabar da nake so in faɗa ɗin a taƙaice, gabar da nake son faɗi ɗin a nan, gabar da nake son faɗa ɗin shine me? Shine wato ina mamakin su waɗannan 'yan ɗariƙa. Ina mamakin su sosai da sosai. Jingina mana izalanci. Wai muna magana kan 'yan ɗariƙa suna ce mana wai mu 'yan izala ne, wai mu je 'yan izala su ce mana wai mu fito mu faɗa da su. To kun ga wannan gaskiya ba ƙaramin rashin hankali ba ne, ba ƙaramin dabbanci ba ne. Ba ƙaramin dabbanci ba ne. Ai ko akuyar unguwarku ko jakin unguwarku ka tambaya, ka ce masa me alaƙar mu da izala, ai zai ce maka ba mu da alaƙa da izala ta kusa ko ta nesa. Ai ko jakin unguwarku ka tambaya zai tabbatar maka da wannan. Bare ka zo kana cewa wai mu 'yan izala ne da sauransu. Na'am. Na'am, ina jinka. Wa alaikum salam. Baya yi.
A'a, nan dai baya, nan ne baya yi.
Can ne ko? A ba na jinka.
Ya ɗauka.
Ba zai sake buga insha Allah.
Eh, wani yana cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Amin, amin dan uwa, dan uwa Allah ya saka maka da alkhairi kai ma. Eh, wannan fitowar fa mun fito kenan da yardar Allah.
Na'am.
Mun fito kenan kuma an gama ɗariƙanci a Najeriya gaba ɗaya.
Insha Allah.
Da yardar Allah subhanahu wataala. Eh, duk wani iskanci za mu tona masa asiri.
Hello?
Yawwa, ina jinka.
Hello?
Ina jinka, ina jinka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da dare.
Amin. Amin dan uwa.
Hello?
Ina jinka, ina jinka.
Yau barka da dare, ya gari, ya lamura?
Alhamdulillah.
To masha Allah, a wannan bayani naka magana ta gaskiya, muna kuma fahimta kuma muna jin daɗi domin muna goyon bayan duk wanda ba zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan abu ba. To muna ƙoƙari muna kuma jin daɗi akan a warware wa duniya ta san matsayin waye.
Jazakallahu khairan. Allah ya saka mana alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, domin mu mutum in dai ba zai ga mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, to kowane ne shi. Gaskiya bai kamata a ce duniya a rufa mai asiri ba, domin ma illar magoya bayan sa wanda yanzu ake ta fama. Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya, muna godiya, mun gode.
Na gode Allah.
Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Barka da yau, lafiya na gajiya.
Alhamdulillah, muna jin ku.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Muna sauraron program din.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Yana da kyau. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Wala da faɗakar da su ko Allah zai gane da su.
Amin, amin dan uwa.
Ya kamata a ci gaba da faɗakarwa, za Allah ya sa su gane.
Amin, amin, mun gode.
Saboda abin da suke da ba daidai ba ne wallahi.
Mun gode malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, to ba komai. To Allah ya sa masha Allah.
Mun gode, mun gode.
Allah tashi lafiya. Tashi lafiya.
Yawwa, mun gode. Muna godiya ga waɗannan 'yan uwa da suka bugo suka sake ƙarfafar mu. Abin da na faɗa ɗin ne da 'yan uwa. Wallahi mun fito wa ɗariƙancin nan kenan kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu saka waɗannan bayan Allah a gaba. Na'am. Salamu alaikum. Eh, ina jinka, ina jinka.
A jihar Yobe.
To Abdulrazzaq, kana nan lafiya?
Lafiya kalau, a karatu ya yi kyau kuma muna addu'a Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, mun gode.
Sai dai abin da nake so in yi magana a kai ko in yi tambaya a kai shine. Allah ma'ana ɗan wato irin zagi da ake da sauransu, maimakon mutane su fahimta sai ya zama kuma haka an mai da raddi da zagi ko wani abu makamancin haka, kasancewar Ubangiji ta'ala ya umarce mu da wanda suka yi wauta ko suka karkace idan aka zage su kaga su kuma ba maki fa subullahu adwan bi ghairi ilm, ko ba haka ba?
Eh, za su aika gaskiya.
Akwai jahilai waɗanda su ba sa fahimtan komai, sai ka ga ba in suka tayi sai ga suna zagin magabata ko wani abu da suna wai mai da raddi ko abun ma har ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za su
Bayan gwammu kaga ba shi ba ne fahimtun da muna.
Sallallahu alaihi To mun gode mala, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun gode da wannan shawara taka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah ƙara himma.
Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Yawwa. A shi dan uwa yana cewa kama ko wasu lafuza masu kaushi da makamantansu. Shi kuma wannan abu ne wanda za a duba a ga inda ake magana ɗin da kuma dawa ake magana kuma me ya ce. Domin Allah subhanahu wa ta'ala har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Ya aiki, ya hidindimu?
Mune wa Allah godiya. Ina jinka, ina jinka. To alhamdulillah, alhamdulillah. Nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal masir. Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi umarni da cewa munafukai da kuma arna a kausasa musu lokacin da ake jihadi. Shi kuma jihadi kaso biyu ne, akwai jihadi na hujja da bayani, jihadi na magana na tabbatar da hujja. Akwai kuma jihadi na takobi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jagoranci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da himma, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Sunan kira ki nan kafin ne ke rawa.
Eh, ina jinka, mun gode.
Ina nan, ina kiran ku daga nan Potiskum ne, Yobe State.
To godiya muke, godiya muke dan uwa.
Jin daɗin wannan hidindimu da kuke ta yawa addinin musulunci, Allah ya ƙara fa
Amin, amin, mun gode, mun gode.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Daga Potiskum ne, Yobe State.
Eh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
Yana tambaya.
Wani ya rubuta tambaya na cewa menene bambanci tsakanin izala da salafiya? Kama bambanci tsakanin gabas da yamma. In ka san bambanci tsakanin gabas da yamma, to ka san bambancin da yake tsakanin izala da salafiya. Izala wata ƙungiya ce ƙarƙashin Balalau ta 'yan ikhwan. Salafiya kuma shine ingantaccen musulunci da yake cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice kenan, za mu dawo. Wa alaikum salam.
Makallahu, barka da karatu.
Alhamdulillah.
Masha Allah, na ƙara dai dawowa a karo na biyu.
Yau wato muna jinka.
A karamakallahu, ni a bisa shawarar da nake ganin zan ba da a wannan zama da ake yi, ya kamata a ce a ƙara ɗauko mutane littattafai kala-kala irin nasa wanda ake taɓargaza a ciki, a ƙara bayyana wa mutane su ƙara jin abubuwan yadda duk yake.
Eh, akwai su da yawa, ga littattafai nan da dama, duk za mu shiga. Ai yanzu aka fara, kaga wannan.
Saboda
akwai littattafai da dama, duk za mu bi, za mu abin nan.
Eh, ka san majority yawan su suna yawan zama ne kawai sai dai a je a zauna, babu Qur'ani, babu hadisi, sai dai wasu abubuwa na banza da wasi da ake zo ana ta karantawa mutane saboda rashin ilimi ya sa wasu da yawa da yawa a cikin su jahilci ne kawai yake damun su.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Da yawa a ciki wasu ma kawai sai dai su karanta larabcin, ba sa sanin ma'ana da kuma inda ake nufin ita maganar da aka rubuta a jikin littafin take dosa.
Haka ne.
Gaskiya ya kamata a ɗauko littattafan ɗaya bayan ɗaya a dinga fassara musu, suna jin kalaman su ga cewa ma a'a, annabi ake yabo ko kuma a'a, ana takara ne da lamarin, tunda ka san wani ma abin zaka ga ana magana ne ba wai annabi ake yaba ba, shi mai rubutun kansa yake koɗawa kuma yake yaba kuma yake nuna duniya ga matsayin shi ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ɗan uwa.
Yasa yawa, to shi yasa zaka ga majority ko a wajen koyarwarsu wallahi zaka ga mutum kwata-kwata ba zai san daraja Allah da annabi ba sai dai Shehu.
Ƙwarai da gaske.
To ka dole mutum in dai aka ce yau an ƙarfafi ruhin shi da kawai sanin Shehu da Shehu, kaga ba magana Allah ce.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawwa, gaskiya muna jin daɗi, Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Allah ya saka ma, Allah ya saka ma da alkhairi ɗan uwa.
Amin, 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 ina godiya.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Na gode, na gode.
Menene wane ne shugaban a wannan?
Ana kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya ibada?
Mune wa Allah godiya, alhamdulillah.
To, muna godiya, muna godiya, ana yi. Hakan yana da kyau.
Mun gode mu. Yawwa, muna godiya.
Eh, hakan yana da kyau. Ana bayyana komai dalla-dalla, a kawo musu aya da hadisi dalla-dalla.
Eh, to mun gode ɗan uwa.
Eh, hakan yana da kyau.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Eh, dan ba sa karatu ne ko za su yi zuciya su je su yi karatu.
Eh, gaskiya kam.
Eh, dai madalla, mun gode, mun gode.
Gaskiya wannan shine wajibi a kansu. Eh.
Allah ya taimaka, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, madalla, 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 madalla.
Na gode. Muna godiya mu ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Mun gode. Mun gode sosai. Yawwa, mun gode sosai.
Allahu musta'an.
‘Yan uwa, kama yanda muka ji dukkanin masu kira suna ƙarfafar mu kuma suna yi mana addu'o'i na alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa waɗannan addu'o'i, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi kuma ya ƙarfafe mu wajen faɗa da duk abin da ya ci karo da aƙida ta musulunci, ya saɓa wa tafarki na magabata na wannan al'umma. Duk wata muguwar aƙida da ake yaɗawa don ɓatar da musulmi da ɗora su akan abin da ba shine addinin musulunci ba, to muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko mu bayyana a gaskiyar da take cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da yake wajibi akan mu baki ɗaya. Amma babu yadda za a ce waɗannan 'yan ɗariƙa suna zuwa nan su abin da suka ga dama, su yi bayanan da suka ga dama, su faɗi abin da suka ga dama, kuma ba tare da an samu wanda zai taka musu birki ya yi musu bayanin cewa abin da suke faɗa ɗin nan ba daidai ba ne. Ga wani yana tambayar lambar da za a kira. Lambar da za a kira ita ce 081 82 56 51 29. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita. Sai in ɗan maimaita sau ɗaya: 081 82 56 51 29. Wannan ita ce lambar. Ubangiji ta Allah ya datar da. To wannan shine ni dai babban abin da nake so in faɗa a nan a matsayin
Faɗa a nan a matsayin.
Hello?
Wa alaikum salam.
Malam, an wani lafiya, a gajiya?
Alhamdulillah.
Ina kallon live program ne.
Eh, ƙwarai.
To malam, ina da dan tsokaci ko tambaya ne, ban sani ba.
Bismillah.
Dan na samu ana program na dora da kai.
Amma sai ka janye wayar da take kusa da kai.
Malam,
Ka ɗan janye wayar, ka ɗan janye wayar da take kusa da kai don mu ji ka sosai.
na ce ba? Wa na ce ba?
Ina jin ka.
Ka san ya lokaci kaɗan.
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, na ce ba idan za mu fahimtar da mutane sunna a gaya musu gaskiya saboda Allah da manzansa ko?
Eh.
Ba sai a dinga kiran wasu ɗariku ko wani shi'a ko na wani makamancinsa ba.
Mm.
Ka gaya mutum Allah da manzansa ya fahimci ka, shi zai fahimci karatunka kuma ya saurare ka.
Mm.
Kiran ɗarikan wani da wani shi'a ɗan Tijjaniya ne ko ɗan faira ne, kiran shi bai sa mutum ba zai saurari gaskiya da ya fahimci gaskiyar ba.
A akaramakallah, akaramakallah, ban tari numfashinka ba.
In ana in eh
A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi khawarij, har siffofinsu ma sai da ya faɗa, da aƙidunsu da shugabansu ma sai da ya nuna shi da hannunsa, ya ce wannan shine shugabansu.
haka ne. Hakika. To yanzu malam, kana ga
Yawwa, to kana ji, tsayan ƙarasa, tsayan ƙarasa, akaramakallah.
ina jin ka.
Don haka babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi gare mu.
Eh. Hakika.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran.
Hakika.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai wadatu da bayanin ita aqida ta musulunci kawai ba, sai da yayi magana kan aƙidu na 'yan bid'a, karkatattun aƙidu, lalatattun aƙidu da za a zo a shigo da su cikin musulunci. To wannan ya nuna cewa za mu karantar da aƙida ta musulunci kuma za mu ɗora yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Za mu yi magana kan 'yan Tijjaniya, za mu yi magana kan 'yan Shi'a, za mu yi magana kan 'yan Izala, za mu yi magana kan 'yan Saroriya, za mu yi magana kan 'yan Boko Haram, za mu yi magana kan duk wani wanda ya kauce wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don mu gaya wa mutane cewa addini na gaskiya shine tataccen musuluncin nan da magabata suka kasance a kai, wanda ake kira da suna salafiyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Iza.
Wannan yawwa, to da haka ba laifi ba ne.
Na fahimce ka. To kana ji na? Akar makalla ban guje maganar ka ba. Wato damuwa na irin kullum ku tashi sai ku ce wayan darika. Ni yan darika ne ku ce wayan bidiya.
Eh, a 'yan bid'a ne ƙwarai.
To kai kuma dan mene?
Mu kuma Ahlus sunna ne as-salafiyyin.
Ba kai ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne.
A'a, to me ya nuna ba gaskiya ba ne?
Kai wa
Aka kawo hujja da za ta nuna ba haka ba ne.
to shi ne kai wa to me ya san su ga bidiya su?
Su 'yan bid'a ne domin suna bin shehunnai, suna da wasu aƙidu. Yanzu ba ga mun karanta ba nan?
Ba gaskiya ba ne. Ni ba na bin kowane Shehu. Ni ba Shehu nake bi.
A'a, ga littattafai nan fa muna ta karanta littattafan waɗannan mutane.
Ta karanta kowa da ke bi kasuwar gidan da riƙa yan bidiya kuskure kuke matsalan kuna ce mutane yan bidiya ku kuke kan kuskure.
A'a, a'a, akaramakallah. Kana ji na? Kana ji na malam?
Ina jin ka, ina jin ka malam.
Kada ranka ya ɓaci. Wannan maganar muka ba hankali za ka fahimta.
Ina ba ba ka kai abu da ka bai ba da mu da mu samu a sada mu da Allah ne mu fahimci gaskiya.
Tsaya ka ji.
Ba ka yi kiran wani kullum ka ga masa wani dan kaza ba ne, wani dan kaza ne.
Yawwa. Kana ji na? Kana ji malam? Kana ji?
Ina jin ka ran, ina jin ka.
Kana ji? Ni yana fahimce ka kuma na ji daɗin bayananka. Kai na abin da nake fahimta shine gaskiya kake so kuma kai gaskiya kake so a faɗa.
Shikenan, shikenan, a kai da Allah da manzonsa.
Yawwa. To abin da nake so in ɗan ƙara ma akan taka fahimtar shine
Malama fa ina jin ka.
ba laifi ba ne, ba laifi ba ne a tsoratar da mutane daga duk wata hanya wacce bata dace da littafin Allah ba. Bari in baka misali guda ɗaya.
Eh.
Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, cikin Bukhari yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Ka san fassara wannan larabcin? In fassara ma?
Ina jin ka. Ina jin ka. Ina jin ka.
Huzaifa ibn al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna ta tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayyukan alkhairi da aqidu na musulunci da duk wani abu da zai shigar da su aljanna kawai.
Eh.
Ni kuma sai ya ce ni kuma sai na kasance ina tambayar sa ani sharri, duk wani abu wanda zai kai ni wutar jahannama, duk wani wata aƙida mummuna ko wata bid'a ko wata fitina ko wani tashin hankali ko wasu 'yan bid'a da za su bayyana a cikin al'umma, yaushe za su bayyana, mecece aƙidar su. Yace ni aiki na kenan.
Ni mutane suna ta tambayar alkhairi, ni kuma ina tambayar sharri. Sai ya ce amma fa ina yin haka ne makhafata an yudrikani, ina neman Allah ya tseratar da ni daga sharri. Shine wani yake cewa arabtu sharra la li sharri lakin li tawqihi wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi.
Hakika.
Wanda bai san alkhairi ba, bai san sharri ba, zai iya fadawa cikin sharri din. Ka fahimta dan uwa? Dan haka ba laifi ba ne, kana ji na?
Ana fahimce ka.
Ba laifi ba ne a zo a yi magana kan yan bid'a. Ba wai muna so za mu ci naman su ba ne, ba wai muna jin daɗin cin naman mutane ba ne. A'a, manufarmu shine mu san bid'a dan mu tsorace ta, mu nisance ta.
Hakika. Hakika.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mana iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ja kunnen mu, yayi mana gargaɗi, ya ce a hirɗinku da duk wani abu sabo kirkirarre da za a zo a shigar da shi cikin musulunci. Ka fahimce ni?
Malam Baffa, me sabo a cikin me sabo?
Don haka ɗariƙanci mana, sufanci ɗin nan da cewa Allah shi ne komai, Allah ne, Shehu Barhama Allah ne, wannan yana tasrifi.
Eh, aka rauka Allah mu ka dace ba haka ji na. Mu wasu son gaskiya ne, mu muna da riƙa ba ruwanmu da wani sufanci ko wani Shehu ya ce kaza.
Eh.
Mu wanda zai haɗa mu da Allah da manzon Allah shi ne mu.
Da shi yake fa kawai.
A to wace ɗariƙar kake kenan? Salamu alaikum.
Ka yanke shi ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
Alhamdulillah.
Fatan na tare da Malam Baffa ne.
Insha Allah.
Na'am. Sunana Ibrahim Muhammad Sani, ina kiran ka daga Nasarawa State.
To Malam Ibrahim, hayyaka Allah.
Na'am, ina kallon program naku na live da yanzu kuna yi.
Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
To yau wani tambayan da nake so na yi malam akan na irin akan dai maganar da wancan ya nake so na ni ma na yi tambaya akai akan yadda kuke cewa yan ɗariƙa yan bidi'a ne, yan waye ne yan bidi'a, kaman ku ne ahalin sunna wanda kuke kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ina jin ka.
Shine nake so na ji, a misali su yan ɗariƙan nan da ake cewa yan bidi'a ne, a wani bidi'a ne wacce suke yi wanda kaman ku wanda kuke cewa ku ne ahalin sunna ku ba ku aikata ta, ko kuma a wani sunna ne wanda ku kuma ku kuke yi wanda su wannan yan ɗariƙa din wanda su ba sa yi yasa su ba zama ahalin sunna ba?
Yawwa, to kayi tambaya mai mahimmancin gaske kuma mai kyawun gaske, Allah ya saka maka da alkhairi. A yanzu kaga misali da muka bayar guda ɗaya cewa ga Shehu Ahmadu Tijjani yana cewa wai akwai wata aƙida wai yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Abi Samgun, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bashi salatai waɗanda babu su a musulunci.
Na'am. Na'am.
Shehu Tijjani ne kawai ya ji su daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da aƙidar cewa manzon Allah na fitowa daga kabarinsa ya tafi can Algeria, Abi Samgun, su haɗu da Shehu Ahmadu Tijjani. Ka fahimce ni? Yanzu misali wannan.
Na'am, ina jin ka.
Wannan aƙidar ita kaɗai a matsayin misali cewa wai Shehu Tijjani suna haɗuwa da manzon Allah ya ƙazatan lama naman sallallahu alaihi wasallama. Wannan aƙidar kaɗai aƙida ce, tsaya ka ji ɗan uwa, aƙida ce ita kaɗai wanda ya ƙudirce ta ya ƙaryata littafin Allah, ya ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata ijma'i na musulmi baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma za mu ware lokaci za mu yi karatu akan ita wannan ƙadiyyar ya ƙazatan lama naman ɗin nan insha Allah. Da yaddar Allah za mu ware mata lokaci, za mu yi karatu don mu tabbatar cewa aƙida ce wacce duk wanda ya ƙudirce ta to ya zare kansa da kansa daga musulunci, kuma ya zare kansa daga sunna, ya jefa kansa cikin bid'a.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta. Sannan ba za mu kafirta shi kai tsaye ba, kana ji na?
Na'am, ina
Mu ba 'yan Boko Haram ba ne masu kafirta musulmi kai tsaye.
Na'am, ina jin ka.
Za ka iya faɗawa ma cikin abin da yake kafircin ne, amma ba za mu yi maka hukunci da kafirci kai tsaye ba saboda jahilci. Saboda jahilci da al'umma take fama da shi, babu karantarwa. Kaga dai yanda social media ɗin nan take. Duk wasu 'yan iska ne, 'yan ɗariƙa su kaɗai ne suke kai komo a cikin social media ɗin.
Na'am.
Ba a samun ahalus sunna da za su karantar da tsantsar musulunci ingantacce.
Na'am, na'am.
Kowa yana zuwa ne don ya tara mutane.
A wannan a social media din kenan malam.
Kana ji? Akwai me?
Kace ba a samun ahalin sunna wanda suke koyar da tsantsar musulunci yanke a social media din kenan.
Social media nake cewa. Eh mana, mafi yawa 'yan ɗariƙa ne ai ka gani. Mafi yawa 'yan ɗariƙa ne, mabiyan Tijjani da mabiyan Inyas da mabiyan waye. Babu wanda zai zo ya kama mutane ya ɗora hannunsu kan littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana da wani ma da ya fara bayani zai ce to yana sallama ga 'yan uwa musulmi, sai ya ce musamman 'yan fairar Ahmadu Tijjani ko 'yan fairar Ibrahim Inyas. Kun ga wai wajen sallama ma fa, tun daga sallama fa, wai ba zai yi sallama ma ga musulmi baki ɗaya ba ma, wai in yayi sallamar sai ya ce to assalamu alaikum 'yan uwa musulmi, musamman 'yan fairar a Ibrahim Inyas. To kun ga, ku duba ku ga raba kan musulmi.
Kace na'am.
Ka fahimce ni malam?
Eh, na fahimci wannan.
Yawwa.
Saura kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramaka Allah, na je ƙara dawowa ne akan ɗan tsokacin da na ji shi wannan bawan Allah ya kira yana yi a kai.
Eh.
To ai akramaka Allah, abinda su har yanzu ba sa ganewa, mu manufar da muke so su fahimta yau in aka ce ga sako na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ka ɗauki nan wani mutum wanda ya zo a bayan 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 ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka ce za ka yi addinin ka akan wannan abin. To ai wannan shine cikakkiyar biɗa da ake faɗa musu.
Kwarai da gaske.
Kaga sako wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mana shi na Alqur'ani da hadisansa, saƙo ne wanda daga lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar shi har zuwa ƙarshen duniya, in har zaka kyakkyawan musulunci yana nan kuma zaka yi addinin ka kansa ba daɗi ba ragi, kuma an riga an kammala addinin nan kuma mu musamman.
Haka ne malam, muna godiya, muna godiya. Mutane sun yi yawa akan layin, za mu ɗan ɗaga wasu.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Akramaka Allah, yawa da zina waya yanke.
To ina jinka.
Yawa ƙarshen lokaci na ba akramaka Allah.
Ina jinka, ina jinka ɗan uwa.
Yawa yanda ka faɗa kace social media kowa yana hawa, wato ka gane amma labarin suka fahimta. Addini wani bai taɓa hawa social media ba kuma zai addini zai tafi Allah lafiya ya gama kuma lafiya, kuma gaskiya ba.
Kwarai da gaske.
Har kullum ne ƙarin bayani da kaso yi malam lokaci da shawara na kaga fahimci magana na.
Eh.
Shi duk wanda yake kan kuskure yake gani yana kan addini kan daidai. To da yadda kake usulujin gafa ba za ku ba zai saurara ba kuma bai fahimta ba.
Eh.
Dole za a sassa ko Allah kansa ya sa manzon Allah da sahabbai sun yi yaƙi ko wasu ba.
Haka ne.
Amma bayan yaƙi sun yi kuma da hannun sun yi da bakin su.
Haka ne.
To aka maka Allah duk wanda yake kan wannan aƙida ta baya yana kan a fahimtar bid'a da kake faɗa. Haka nan.
Ina jinka, ina jinka malam. Muna jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa ya ce ke da zuwan bani amsa dai, to sauran ban gama ji ba sosai, na ji an kamar an daga wayan wani ne kuma shi ma ana bashi amsa.
Saboda malam, saboda mutanen da suke da yawa ne shine muke dan daga wayoyin kowa ana ɗan ɗaga masa gwargwadon. Shi yasa muke son 'yan mintuna su zama kowa sai dan takaita saƙonsa sai mu abin nan. Dan ya zama kowa
mun ji amsar na guda biyu ne kawai, to yanzu ka bani ɗaya, saura guda ɗaya ne.
To wace ce ta rage?
Na yauwa na cewa misali kaman salafiyun da kake cewa ku ne ahalin sunna na hakika wanda suke kan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran 'yan ɗariku da wannan ba sa kan ahalin sunna, ba su ba ahalin sunna bane. To ban san irin sunnan da misali ku kuke kai wanda su sauran 'yan ɗariƙun ba sa kai ba, shi nake so in ji ku ga irin sunnar da kuke wanda su kuma 'yan ɗariƙu
To ita ce ai amsar da na baka.
Ba sa yin ta.
Yanzu misali bari baka misali ɗaya ka gane sunnar da muke kai, ka gane su kuma sunnar da ba sa kai.
Wanda su 'yan ɗariƙu ba sa kai, ne yasa ba zama su ahli sunna.
Bari baka misali ɗaya.
Na'am.
Ka duba Jawahirul Ma'ani shafi na 12 juz'i na 1. Za ka ga Ali Harazimi ya kawo tafsirin da Shehu Tijjani ya yi wa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Wai Shehu Tijjani ya fassara ayar cewa wai Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukan gudanar da duniya ya danƙa wa shehinnai a hannunsu. Wai duniyar nan tana tashi daga gudanarwar Allah ta koma ƙarƙashin gudanarwar shehi.
Ina fata ka fahimta. Wa yumlikuhu kalimatat takwini mata qala li shay'i kun kana min hinihi. Wai shehunan za su zama suna da kun fa yakunu, suna daidai da Allah. Suna daidai da Allah, yanda Allah ya ce mana inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ko ƙarƙashin suratu Yasin, ko ba haka ba? Inna ma amruhu, to su ma shehunan daidai suke da Allah, sun yi kunnan doki da Allah akan wannan siffa ta Allah. Su ma yanda Allah yake cewa abin da ya ga dama kun fa yakunu, su ma shehunan suna zama haka. To yanzu ka gane sunnar da muke kai, ka gane su sunnar da ba sa kai?
So misali wannan wani abu ne wanda wani malami ya faɗa daga cikinsu misali.
Su kuma suke bin sa akan wannan ba, ka fahimta?
Wanda
Magana ce ta kafirci, tsaya mana kaji, wanda ya wannan maganar ma ba a lasafta shi a matsayin musulmi, ka fahimce ni?
Wannan maganar da ka faɗa, fahimtar da na yi da yawa kila yan ɗari kuma wasu ba san da wannan maganar ba. A misali kamar suna ai kila suna abinda malamai suke cewa abinda annabi yayi ko ya koyar aka yi, ko kuma aka yi a gaban sa ya ce eh, bai ce komai akai ba, ya bari aka ci gaba da yi. Ina ce su ne sunna din.
A'a, sunna ina maganar sunna da faffaɗar ma'ana. Sunna da ma'ana mai faɗin gaske.
Ke ci kamar misali a ce abin da annabi yayi ko wanda ya ce a yi ko wanda aka yi bai yi magana ba, ita wannan sunna ce tsukekkiya kenan.
A'a, sunna ta fi haka faɗi, sunna ta fi haka faɗi, faɗi nake ce maka. Eh, ma'anar sunna ya fi haka faɗi. Akan ce sunna ana nufin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na musulunci, abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi ibadu, abin da ya shafi duk wani abu da yake addinin musulunci ne. Akan ce sunna ana nufin addinin musulunci baki ɗaya.